Muka tsaya wancan sati na batun Annabi Sulaiman salamullah alai ya yi aike, ko in ce jiya ne ma ai muka yi wannan fagen, cewa wane ne daga cikin mala'u zai zo masa da gado na sarauniya Bilkisu, saboda kafin ta zo tana suna musulmi masu miƙa wuya. Misali na farko, lokacin da ya tura ɗin, sanda 'yan saƙon mai zuwa da gado kan ya je, su daman mala'ika Jibril ya zo ya gaya mata Bilkisu ba da manya-manyan ita Saba'i ɗin nan sun kamo hanya. To sai ce waye zai maza maza ya kawo min gadonta kafin ta zo tana mai sallamawa, saboda ya san abin da ta toyi ta riga ta yanke shawara za ta zo, wannan Suleiman ɗin ba annabi ne, ita kuma wannan riba ba za a ci ba tare da ita ba. Batun sarautar ta wani abu ne na daban, saboda za ta yi ta musulunta diyan ne ya yi da su shi kenan. To ilimin ko sai gashi ya zama tana cewa Annabi Suleiman ya zo, suka to din aka je aka kawo wannan gado. To da aka kawo shi ya kalle shi yanda yake, ba abin da ya canza, kuma sanda ya gan shi a gabansa kaman yanda nake kallon wannan abin, ba wani girgiza, ba jin alamar jib an ajiye shi ba, a'a kawai ganin sa yayi gabansa kaman da manyan da wannan gini yake, ba wani alamu na motsi ko tasiri na cewa a kawo shi aka yi da wata ala, yanda yake haka yake, ko lullubin kai baya kaɗawa alamun cewa yanzu aka aje ko wani makamancin haka. To shine sai ya ce kafin ta zo ɗin nakiru laha, yanzu ita ce wannan nakiru laha arshaha. Abin da ake cewa nakira, abin da ya shafi ba a san shi ba, kamar a ce na ga wani mutum ya wuce ta can. An lura ya bambanta da in ce na ga mutuminka ya wuce ta can. Da ka ce masa mutuminka ko mutuminku, to ya nuna shi wannan ma'arufi ne, amma wani mutum ba a san kowaye ba. To nakiru laha arshaha, ku canza mata wannan gadon nata a yanayin shakal ɗinsa, ku gayyara shi, ku mai da shi wata kala kaman bita ghayyiri hay'atihi, ku canza siffarsa wa shaklihi da irin kalar zanen jikinsa. Ka gani ko nanzur dan mu ga a ta hatadi za ta gane shi, ba shiriya ta miƙa wuya a linan nanzur a ta hatadi ila ma'rifati ashiya, dan mu ga za ta gane, za ta iya gane gadon nata. Am takunu min alladhina la, ko kuma za ya zamo tana daga wanda ba sa ganiya, ba ta fahimce shi ba. Wa qad arada Sulaiman, haƙiƙa Annabi Sulaiman ya nufi bidalika da yin wannan canza shakal ɗin gadon iktibari aqaliha, dan ya auna lafiyar hankalinta wa fatnatiha da kuma fitana wayewarta. Falamma ja'at, ai kuwa tana zuwa fa ta fujaiya. Falamma ja'at, ai kuwa da zuwanta ita Bilkisu, ƙila sai ƙila laha, sai aka ce mata a haka za arshuki, haka gadanki yake? Ai hal arshuki misli hadha, gadanki irin wannan ne? Tashbihan, ta siffan kamanceceniya, gadanki irin wannan ne? A tashbihan alaiha li abin nan ziyadati ikhtibariha, an kawo mata shubha saboda ƙarin gwaji a kanta. Ƙala sai ta ce ka annahu huwa, kaman yanda wannan yake haka nawa yake, kaman yanda nawa yake haka wannan yake. Ita ma ta zo masa da wata mubalaga, ka annahu huwa, kamar yanda wannan yake haka nawa yake. Daga gaje la annahu mislahu, misalinsa ne. Sun maƙalat, sai kuma ta ce wa utinal ilma, ai bi anna Sulaimana nabiyyin, mu da man yaqini ya zo mana cewa Sulaimanu nabiyyi ne. Yaya aka yi ta ce wa utinal ilma bi anna Sulaimana nabiyyin? Ilimi ya zo mana cewa dama mun riga mun yi wani gwaji mun gane Sulaimanu annabi ne. Za ku iya tuno gwajin da dai? Yawwa, da ta turo da dukiya ɗin nan me ta ce? Za mu gwada mu gani idan annabi ne ba zai karɓi wannan saƙon da muka tura masa ba. In ko sarki ne na duniya ɗan mulkin mallaka to zai karɓi. To da ya karɓe kun ga mun gane ma'auna yanzu mun san kwami ne za a yi ma kwamin ne, kuma bai tare da Allah ƙarfi ne, almulku liman qahara ne. Amma in dai annabi ne to akwai wani labari bayansa. To ai kuwa sai ta gane, tunda idan Bilkisu ɗin nan ba ta da wayewa ta addini ko kuma ba mazauniyar intizada ba muntazira ba ce ba, misali.
Da ba sauraron mai zuwa take ba, ai kaga za ta ba ta magwada da annabta ba. Ko yanzu misali idan aka ce Shehu Usman ya yi bushara wani mujaddadi zai bayyana, ya faɗi lokuta da sauransu da za a yi mujaddidi, ko da ya zo sai a ce bari mu gwada mu gani da gaske ku shi ɗin ne. Na farko za a gwada wani lokaci Shehu ya faɗa za a haife shi, yaya siffan da garin, yaya yanzu nan babansa ya so duk ai ya faɗa ko. To sai ya zama tana cewa bari mu gwada mu gani shi ɗin ne. To yanzu misali duk wani sarakuna da sauransu, ba na manta akwai wani bawan Allah kwanaki mamar wani ɗan uwa ta rasu, mun je gaisuwa haka sai na haɗu da shi a can. To shi a fage muka zauna tare da shi nan gidan su Abacha. Tun Abacha yana yaro, ba yaro ba, ma'ana bai zama shugaban ƙasa ba, tun yana kwaman sojan ɗinsa, ana na ya dawo ya zama shugaban kula da abin da ya shafi wannan ɗin makaman ƙasa. Ana nan ana nan duk haka da mahaifiyarsa da yayansa duk ba wanda ban wa aike ba, musamman da ita yayarsa ɗin wadda ta ɗan kwana biyu bayan wafatin mahaifiyar tasu haka. To haka to sai zaman tana cewa abin da ya shafi menene muke kawo ma na batun amsala da na kawo da nake son ka, to ina jin Allah ya ƙwace ta, Allah bai so a ji ta. Na'am, eh, da take cewa ilimi ya zama yawa. To misali sai ya zama tana cewa su gwada su ga wannan da gaske wanda aka ce wanda Shehu ya yi bushara ne ko ba shi ba ne ba. Yawwa, to a fagen da muka zauna shi wancan akwai wata sarauta a Nijar. Na ɗan kuma na ɗan manta garin da yaman gidan wasu sarakai ne a Nijar. To akwai wani bawan Allah, shi ɗan gidan sarautar ne, amma mahaifinsa ba a hannun sarautar take ba, ne family dai kamar misali gidan sarautar sa Ado Bayero nan da ake yanzu ko. Yauwa, kaga an ce ɗan wane ɗan wane, to a ce shi ɗayan ba a hannun sarauta yake ba, wanda sarautar kuma take a hannun su ɗin su kuma su ma suna da labarai da abin da ya shafi bayyana ta Sharafuddini daga ɗan Fodiyo. To wani malamin su haka sai yake ba da labarin, ya nuna baban wani ɗan uwa ya ce masa wannan zai haifi almajirin Sharafuddini da ɗan Fodiyo yake faɗa. A cikin 'ya'yan wannan za a samu almajirin wannan Sharafuddini da ɗan Fodiyo yake faɗa. Su kuma sarauta maimakon su ɗauki abin da girma sai suka ƙala wannan ɗin, shi kuma aka tsanar. An lura kamar irin abin da Fir'auna ya rinƙa kashe-kashen jarirai aka takurawa shi baban wannan kakan shi wannan ɗan uwan. Haka dai ta kasance kama kama aka koro suka yiwo daga Nijar suka dawo. To nan dai fage suka zauna haka. An lura, to shine sai wancan ɗin yake cewa lalle a 'ya'yan wannan akwai almajirin Ibrahim Sharafuddin ɗin nan. An lura, to shine har wata rana nan bayan baban nasu ya dawo, kakan nasu ma ya rasu, an haifi babansu a nan. To sai ya zamo suna zaune a nan, an haifi shi baban nasu ya haifi 'ya'ya da yawa. Har sunan ɗan nasa sai da wancan malamin ya gaya musu, ya ce sunansa Muhammadu za a sa masa. An lura, shi wancan malamin na kakan wannan ɗan uwan sai da ya faɗi sunan ɗan uwan tun kan a haife shi. Ya ce to shi wannan Muhammadin a cikin 'ya'yanka almajirin Sharafuddin ne Ibrahim ɗin nan. To sai zama akwai waɗanda suka ɗan jijji a wajen lokacin da ya faɗa. To bayan ya zo nan ya haife su haka, sai ziyara zuwa Nijar ɗin ta kama, sai ya tafi da 'ya'yan nasa gaba ɗaya. To 'ya'yan gaba ɗaya da suka je sai yake tambaya a cikin ku waye Muhammadu? Shi wancan dattijan da ya ji sanda wannan malami ya faɗa ce a cikin ku wane ne Muhammadu? Sai ya ɗaga hannu ya ce ni ne baba. Ya ce to ɗan matso kusa da ni. Sai kama hannunsa ya ce kana da wani malami Ibrahim Sharafuddini, in ka haɗu da shi ka ce ina gaishe shi kuma na bai'ata tana tare da shi. Kwanan ne yake gaya mai, ya ce tun lokacin da suka je wannan dattijan ya gaya masa wannan saƙon, har yanzu bai san hanyar da zai bi ya isar da wannan saƙon dattijan zuwa ga Sayyid ba. Ya ce ziyarar suka je Nijar, dattijan nan ya kira shi ya ce kana da wani malami Ibrahim Sharafuddin wanda ɗan Fodiyo ya faɗa, to in ka je ka ce ina gaishe shi kuma ga bai'ata zuwa gare shi. Gani ko ana ala Muhammad wa ali Muhammad. To yanzu jama'a wannan kaga aya ce. Me yasa na ɗauko wannan magana? Bilkisu ta aiko da dukiya a kawo wa Sulaimani, in annabi ne ba zai karɓa ba, amma in sarki ne ɗan mulkin mallaka zai karɓa. Kaga alamun tana da wata masaniya a nasu na gidan sarauta, kamar yadda wannan su ma kaga gidan sarauta ne. To ina masu su zage-zage da soke-soke akan Sayyid cewa wai ya ɗora wa kansa aikin annabawa. Daga cikin raddin da wannan mutumin da yake Yi wa Sunusi Abdulkadir raddi, yana kawo misali da Hamza, yake ce Hamza alami ne na harka islamiyya, dole in za a buga misali da harka a buga. Shi ce to alami a wani mahanga? Abu Sufyan alami ne a musulunci, amma wani kala? Ɗansa Muawiya alami ne a musulunci, amma wace kala? Yazidu alami ne a musulunci, amma wace kala? Manzan Allah alami ne a musulunci, wace kala? Imam Ali alami ne a musulunci, wane kala? Sai da Zahara alami ce a musulunci, wane kala? An lura? Ai sunnatullahi ce, walan tajida sunnatullahi tabdila au tahwinan. To wannan mutumin sai yake da wannan batun yake. To daga cikin sukan da yake cewa zai wai sai abin da yake yi shine ya dora kansa. To yanzu tambaya, daga Nijar, dattijo ne, tsoho ne, bawan Allah nan har yanzu yana nan. Lokacin da muka rayu a fagen ne, ni lokacin ma ina ƙarami sosai, shi kuma na san karatun bokon sama da sannan yayi nisa a boko. To sai muka na ce daman Malam Muhammad kana nan, muna ce masa Muhammad Cuba, haka ake cewa da shi Muhammad Cuba. Na ce daman kana nan? Ya ce ina nan. To a wannan gurin da muke tattaunawa muke batun harka, ya ce ai harka mu haka Allah ya ga dama yi mu. Ka gani gidanmu ma ni an yi wa mahaifinmu bishara da kaji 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 daga Nijar masarauta, gashi abin da ya faru, ga abin da ya faru, har ya zamo aka haife. To yanzu masu sukan su sai su ce wai su suka dora kansu. Ya za ka ce da wannan? Saboda tsabar kawai abin da ya shafi san su ƙaryata bawan Allah ko su ci zarafinsa. To kamar misali yadda nake faɗa jiya, in ya ce sai da bai da ilimi, bai da ilimin shi'anci kuma ba shi'anci yake ba, haka ma sunna suka ce bai da ilimi kuma ba sunna yake ba ko. Sannan in ya tsaya ya auna matsayar Imamu Khomeini Quddisa sirruhu a Iran a wajen mujtahidai da ya tashi gabansu yana da'awa, sun ce ya bai fahimci, bai san, ya jahilci shi'a, haka suka ce da Imamu Khomeini. Kuma har Allah ya bashi nasara a kansu da abin da ya shafi rashawan wancan lokaci da wace ƙasa ne ma wanda suke da abin da ya shafi America misali, har ya sa mata shaidanin akabar da irin wannan munafikan masu raina a jabalinsa da kafiran duniyan. A hakan Imam Khomeini ya rayu a tsakankaninsu, kuma Allah ya yi abin da ya yi da shi har zuwa yanzu nan da ake a ciki. Har ma Imam Hussein ya tarifin cewa a Imam Khomeini yake cewa wahalar da malamai suka bashi muraji'in, to abin da ya shafi America da Isra'ila da su Rasha nan ba su bashi wannan matsalar ba. Saboda me? Sun ce shi jahili ne a cikin al'umma, suna ta kuma kawo shubuhohi daban-daban na cewa abin da yake jahilci ne, alhalin su ne suka jahilce shi. Har sai da suka kai duk tawazun Imamu Khomeini suke cewa da kashe-kashe yawa, cewa ya sa ana kashe mutane, kuma in ba imami ma'asumi ba ba wanda ake zubar da jini a ƙarƙashinsa, takurawa faɗa zike shi, kuma Allah ƙara bashi miya da suka masa wata ƙwaƙwalwa wata rana ba fa a zubar da jini sai a ƙarƙashin imami masumi, sai a ƙarƙashin sahibar asar wa zamana, ce to inda umarninsa muke yi fa. Wannan kaga magana ce, idan da umarninsa kuma muke yi fa, ko ba ku lura ba. To haka Imam Khomeini ya ta fama da wannan ja'iran da ake ce musu muraji'ai na lokacinsa. Dan ban ce muraji'ai ne, ce ja'irai. Shi kuma ja'iri abin da ake nufi wanda ya koma gefe ya sauka shoulder dama, shi a ja'ir. Ka gani ko? In aka ce ja'iri, to wa'annan mutanen da suke zuwa nan su ta maganganu a kansu, sai wa'annan malaman su ne suke karantar da su. To bisharar da muke ba su, kamar yadda iyayenku da suka shayar da ku ilimin da kuke cewa sai bai san shi ba ko bai iya menene ba, Allah ya bai Imamu Khomeini nasara a tsakankanin wayannan miyagun malaman da sunan muraja'ai. To haka nan za ku gama munafuncin ku kuma gaban ku Allah ta'ala zai yi abin da ya yi alkawari zai yi da wannan bawan Allah ta hanyar bishara manya-manyan waliyan Allah da suka faɗi cewa za a yi shi. Wannan makircin naku ba abin da zai hana, da kulle-kulle ta gefe da na cikin gida. Ta inda muka gane wannan makircin ma sai ta ne suka haɗa da su waɗanda ake kira na cikin namu ɗin. Yanzu su waɗanda suka tsokane suka ci zarafin sayid ɗin, kuma su ne wai suke yaɗa abin. Yanzu nake jin labari su suke yaɗa abin wai a hankalta. A'a, na ce to ai shi ma mai zagin a ciki ya faɗi wannan magana. Jawabin da Malam Yakubu ya yi da yake cewa ya batu akan sadaukarwa ta Sheikh Adamu Tsoho Jos, Ko ya yi nuni kan cewa ya sha gwagwarmaya, an yi kaza, an yi kaza, duk ba fansho ba gratuity a duniya wi. Me yake nufi da wannan magana? Ya sadaukar ya yi saboda Allah, ko ba haka ba? Ya sadaukar ya yi saboda Allah. To shi wancan sai yake cewa wai abin da ya fassara maganar Malam Yakubu kukan kurciya. An lura cewa sun sha wahala wai ba a yi da su, in ji wannan mai yin raddi, ko ba ku lura ba? To shi kuma da Sunusi Abdulkadir ya zagi ko ya ci zarafi ko ya ƙazafi ga Sharif Shibili, shi kuma sai ya ɗauki ƙazafin da Sunusi Abdulkadir, dan mu ma nan duk mun yarda ƙarya ce yayi shi Dr. Sunusi ɗin, ba gaskiya ne ya faɗa ba abin da ya faɗa akan Shibili. An lura har ma lokacin da ke cewa sanda ya tashi buɗin nan ya fita, da Allah ya kai ni wajen lokacin da ake masa ana ta bashi haƙuri ya zo ya gaisa zai zubar da darajar haka da mutane. Na ce ni kuma da ina nan zan cafi abin magana ne in yi wata waƙa. Na ce da ina nan da na karɓi lasifika ce zan sarkin borin Kano da saurin bori kake. Ka ku ai zai yi gwana in an ba an ce ma da ai wannan bai da bambanci da ɗan bori ai. Na ce wallahi da ina wajen ya fita ɗin nan fu, ni kuma take maimakon in bashi haƙuri kawai karɓar lasifika zan ce sarkin borin Kano da saurin bori kake. Na san ku ai za a amsa ko? To dan Allah wanda ya ce zai wannan mun goyi da bayansa? Mu ma ba mu yarda da abin da ya bi balanta ne sai. To kaji shi wancan da yake cewa jawabin Malam Yakubu wai kukan kurciya ne. To ni kuma sai nace kai kuma naka wannan jawabin da kake shi kuma haushin kaza. Ai Sunusi ne ya muku. Amma me za ku dira kan Said? Kuma da yake shaidana gana kawo misalin wai shi nan mai jeho shubha ne cikin harka. Sai nace to ubangidanka shaidan ya riga ga irin wannan shubhar ko? Na san za ku tuna lokacin da muke karatu a nan, Annabi Dawud da ya ce yana da buƙata a bashi dama zai gana da shaidan. Yana ganin cewa kaman zai iya samo kansa. Har Allah subhanahu wata'ala ya ce masa anya kana ga zaka iya da shi? Allah fa ya ce anya zaka iya da shi? Annabi Dawud ya ce inda an ban dama ina da abin da nake so in gaya masa. Sai aka ce to shikenan kana iya. Sai aka sa Jibril ya je ya kira masa shaidan za su tattauna. Sai abin da ya shafi Jibril ya je ce da Iblis ya kai tsinanne, dama yana ganin sai ce me kuma me? Ya ce ai ko wani akai. To me? Ya ce Annabi Dauda ne ya ce na son ya magana da kai. Ya ce shikenan. An lura? Sai ya zo wajen Annabi Dawud ya ce me kake kira na? An ce kana nema na. Annabi Dawud ya ce masa eh haka ne, na ga wasu azaba ne guda ko bakwai ne ko na dan manta a lokacin ko tara ce ya ce mana ko bakwai ne lokacin da muke karatun da nan mun faɗa ko kala bakwai ko tara. Ya ce kowace ɗaya ta ƙunshi azabar lahira all ɗinta, kuma kai sai amma kala tara. Abin ya girgiza ni, na ji tausanka. Na ce abin dama ne magana da kai tunda abin nan dai ɗaya ne. Ko yaushe ka je kai sujuda a kabarin Annabi Adam na Allah ya ce ya yafe maka. Me zai hana ka je kai sujada na Allah ya yafe maka wancan azaba da aka tanadar maka ta zama ka tsere? Sai ce da dan wannan ne ma. To shi ma ka ce ban haƙuri. Wa kenan? Ka ce shi ma ya ban haƙuri, ka san dai ya zalunta, ka san dai na yi aiki ba mai ilimi na yana tunƙawo shi ma da ilimi. Eh kuma haka ne, shi yasa ya je ayya ma da Annabi Adamu. An ta da yaro gaban sa wai jahili, kuma an ce ya bi shi bayan zama a tsatsan sama kaza har zuwa kan sai da Zahra sai da ya soka Iblis a wannan lokaci. Sai ce to shi ma ka ce ban haƙuri in yana so in je in sujada a kabarin Adam shi ya fara. To tambaya ku ji, da shi da Allah ya kamata ya fara? Waye ahalat taqwa wa ahlul maghfira? Allah ne ahalat taqwa a bihi wa ahlul maghfira a nemi gafararsa. Amma Iblis ya ce shi ma ahalat taqwa ne yanzu a gun Allah, ahlul maghfira ne shi ma a wajen Allah. Annabi Dauda ya ce je ka tsinan ne, dama an gaya mani cewa ba lalle ba ne ka yarda da abin da zan gaya ma. Ya ce a aikin banza, ai kai ma dai dan ya fi ƙarfin ka ne, dan ka san ya fi ƙarfin kowa ne. Gara ni na yi jarunta, duk ƙarfin sa ya zalunci na ce masa ya zalunci, kaga zai sa masa shi ba. Duk buwayen Allah da ya zalunci ni gara ni na gaya maka gaskiya, kai kuwa wa ya sani, dan ƙarfin sa ne kawai ka yi ka faɗi gaskiya. Annabi Dauda ya ce Allah ya tsine maka je ka, wai zai sakala masa shubha. To shi ma wannan mai jawabin na Kaduna mai lahan ɗin nan, da an ce wai ko Sheikh Hafizu ne, da na ji muryar da har nake tambaya jiya nake cewa anya ni fa muryar nan ba ta yi min kama da ta Sheikh Hafizu ya Sa'id ba. Dan uwan su Malam Garba ya kace a lalle wani ne an ce dan Kaduna ne. To kuma na ji lahan din Na san lahan ɗin Sheikh Hafiz Sa'id, kuma wannan na ji lahan ɗinsa irin kwabo da kwabo irin na Hamza Lawan yake. Nace wannan diyan da aka yi a gurin Hamza, duk da ya kira kansa da ɗan ra'af, ko Hamza Lawan kuma shi me ya kira kansa shi da ɗan ra'af. Ka san ai da bambanci da ɗan ra'af da ɓangaren shi Hamza Lawan ɗin, ko a dunkule a harkance ake kiransa da yan commercial ko yan business, ko da yake ya ce Malam Zakzaky ma dan shi ma dan business ne, yana business da jinin shuhada ko haka ya ce wai a nasa raddin da yake. To sai ya zama tana cewa a Hamza Lawan ɗin da kake cewa babban malamin ku ya je wannan kwamiti da aka kafa na shaidancin gwamnatin Najeriya, ai ba ya je ya jawabi a wajen ba lokacin, kaga ai yana da yaƙini sai bai da rai. Shi Hamza ya yi jawabi yake bayyana shi ma tare yake da Sayyid, bai da uba a ruhi kamar Sayyid wane ne, duk da English language ne aka yi amfani da shi a wajen. To sai yake cewa Malam Zakzaky ubansa ne na ruhi, kaza kaza, ya zuzzuga Malam Zakzaky da sauransu. An lura? Saboda haka duk abubuwan da gwamnati ke faɗa ba haka ba ne. Sai wannan mutum ya kira wai Hamza Lawan ya ce ci jinin yan uwa ne da abin da yake faruwa da wannan zuwan da ya dole ne, da kuma duk shi'a wai hukuncin da gwamnati ta yi tana nufin duk wani ɗan shi'a jinin sa ya halarta saboda yan harka, kuma yan harka ba yan shi'a ba ne, yan tarzoma ne, kamar yadda ya siffanta wai shi yan gwagwarmaya almajiran Malam Zakzaky ba yan shi'a ba ne, yan tarzoma ne. To Hamza Lawan ɗin a wajen ya bayan samun yaƙinin Sayyid ya rayu bayan kashe shi da aka yi, sai alƙalami kuma ya canza. A nan suna da burin daman an tanade shi ne a madadin in an kashe Sayyid to za a ƙwace abin da jagoranci da shi a sun ɗauka Sayyid ne kansa, sai ya zama an ba Hamza. Sannan kuma kowane gari suna da wakilansu da suka dasa. An lura daman sun tanada duk jikin su ma sun ca faɗa duk jikin wani wakilin yan uwa na gari, to suna da nasu. Wannan in ba wannan shi zai rufe. Kwanaki akwai wani a Katsina haka da ya nuna wasu yara yake ce musu kuje yanzu gashi nan malam ɗin ya kammaci Malam Yakubu yana ta jawo ku jikinsa, in ya mutu maganin da maga wai in ya mutu ai maganin da za ku yi. Kun lura da wannan magana? Ko babba ne ba, in ya mutu maganin da za ku yi, ma'ana wanda zai biya maye gurbinsa tanadi ne na jahiliya da irin waɗannan mutanen. Misali ina kawo wannan misali ne da shubha da wancan yake jeho a ciki. To in baka manta ba, tunda ka kira Hamza babban malamin ku har lokacin ke cewa Allah ya ji kansa ya yi fama ya yi gumurzu, shi ya yi jawabi ya kira ku ya ce dukkanin shaka-shakan nan na 'yan rab fasikai ne da ma'anar fasikanci. An lura? Ya kira duk kana ja malaman ku. To shi Hamza da kansa ya ce duk malaman ku na rab ɗin nan fasikai ne da ma'anar fasikanci. Amma yanzu da ya tashi baje wata hajarsa kaji sai ya fake da cewa kaza kaza Hamza. Kuma nan ga Malam Suleiman yayansa ne, Alhaji wa yake Tijjani, lokacin da ake waƙiya na faɗi suna ne saboda ko za su tuntuɓe shi. Tuntuɓe shi wani shak ne na 'yan ra'ab ya bugo min waya. Sanda ake waƙiya, ranar da ake waƙiya Zaria, yana tuƙa mota, akwai wani ɗan uwa a cikin mota suna magana akan waƙiyar Zaria suna tausayawa, sai ga waya ta zo kuma hands free ya sa. Sai wannan shak yake cewa wannan abin da yake faruwa a Zaria, kar ku tausaya wa 'yan buraza su suka jawo kansu. Kar ku tausaya 'yan buraza su suka jawo kansu. Suka yi tiris lokacin kuma suna ta magana ne akan ana zalunci. To yanzu fatawa ta zo ka a tausaya, yanzu za a canja daga jaje a koma murna. Ko ba ku lura da wannan ba? To malamin da ya kirawo Alayhi Tijanin ɗan ra'ab ne a cikin malaman naku, ko ya ce wai ba su yi murna ba, ko da aka ce barranta sun barranta da yan uwa, lalle su yan uwa yan ba shi'a suke ba, hauragiya ne. To abin da nake kawo misali a nan gurin, shi wannan mutumin da yake ta wannan surutai, duk wani abu wanda ya kawo da batun su sai wane ne bai da karatu ko wane ne, a haka da rashin karatun Imamu Khomeini Allah ya bashi nasara. Karatun nasa shine ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki, da karatunsa ya amfani wajen har kuma da kuje kuka yi karatun ƙarƙashin falalar da Imamu Khomeini ne da ya kuka samu dama ma zuwa Iran ɗin ku ce kun yi karatu a Hauzatul Isra'iliya ɗin. Ko ƙila in na ce Hauza Isra'iliya ya ce to kaza. An lura haka suka yi Yaye ku kuka zo kuma kuke. To kamar yadda kuke kuma haka Allah zai taimaki Malam Zakzaki ɗin da ku da Isra'ilan da American da jahiliyar ta Najeriya. Ai ba aikin malam da kuka kashe shi, Allah ya tada shi, shine ya tada kansa. Da kuma duk makircin da suke hada a cikin harka, Allah ya tsamar da yan uwa. Mu muka kare kanmu daga sharrin su. To Allah ne mai magance komai. Ka gani ko? To haka wannan mutum ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, yake keta alfarma ta sai da magana akan sai yana sa kaya masu kyau. Malamai a Iran wai ya kawo misali da wani ɗan gidan ko Ayatullahi Tabataba'i ne ko Ayatullahi in ma ɗan Ayatullahi Tabataba'i ko nan, wai ya je kasuwa ce fa ne da su ɗaɗɗan takalmi da abaya ko ɗaɗɗiya. To ai wannan shi ya ga dama ko? Kuma sannan nau'in shigar mu anan yanzu, ni ba gani ba almajiri na yanzu wani ya ga wannan kayan ba sai ce mai kuɗi bane ni ko? To ai haka mu shigan mu, urfin mu haka kayan mu yake ana. Kuma ko yadi mai sauƙi ne aka yi masa ɗinki irin namu na mutunci, aka shiga ta mutunci, za ga mutuncin ya bayyana a cikinsa. Su kuma can dama wannan kalar kayan da kake gani suna ta malamansa haka yake, wannan yadin da a bayan nan da waye. Ko a taɓa wani marja'i ya ɗinka shadda a ciki ya sa a baya, su haka nan urfin su yake. Ka gani ko? Amma nake bashi misali ce kuma in ya ajiye irin wannan in zai gane taƙawa, ya za mu bambance a baya mai tsada da mai araha a irin mu? Wani ma sai ya samu mai tsada, in bai iya kwalliya ka ganta kwalliyar ba ta ba. Sai a samu wani bawan Allah da ya iya kwalliya ya sa a baya mai araha, kaga ana bin sa a baya saboda ya haɗu. Ko baka lura ba? To saboda haka sai nake ce masa mu ma ajiye irin wannan misali. Yanzu in haka ne duk duniya ba wanda ya kai bature taƙawa. Ta ce ba a sa libasu taƙawa ba, libasu shuhura. Libasu shuhura wai kayan da zaka samu ya ɗauki hankali ko a rinka kallon ka ko wani abu makamancin haka. Duk akwai wannan batu a fiqihu in ana kawo na libasu shuhura. Amma su a can yake na shuhura. Kuma ko yanzu na je da wannan rigar a haka a Iran sai an kallon, saboda ba irin kayan su bane ba. Ko yanzu mu nan mutum ya zo da rawani da abaya, musamman ya je ƙauye, ya yake zama? Ta wata rana Malam Alkanawi an yi wata ƴar hatsaniya, ana wani cikin sun to ga rawanin sa ga abaya, sai wani soja ya leƙa ana yin ciki, sai aka ce wa'annan yana da tambaya, wai sai tambayi Malam Kanawi, ya ce a kuma kalla kai kuma daga ina kake? Malam Kanawi ya ce ni daga lahira nake. Ya ce eh. Allah ya ce masa daga lahira nake. Ya ce a ai abun ba na faɗa mace a to ba ai gane ni ne ba kai ba ko shiga ka ga ba irin taka bace, to daga lahira na to. Ce da daidai ba ku je, Allah ya kiyaye. Yanayin shiga ce ba irin wanda aka saba da ita ba ko? To zai zama shuhura a wani garin, a wani gun ba shuhura ba ce. Shigar da kake cewa ayatul lahohi din suna yi, bari mu ce ayatul lahohi, kila ce wannan ai kayan jam'in Allah, to an yi din ko? To shikenan jam'in sa na maraji'i, bari in ce maraji'i ko zai dan jin sauƙi sauƙi. To kayan da suke sa su ma sun wani waje wani garin libasu shuhura ne. Kamar kuma mu ma yanzu kalar kayan mu in mun je wani wajen zai iya zama libasu shuhura. Kayan da Fulani suke sa, sai nake cewa ma aje duk wani libasu shuhura da sauransu. Yanzu in haka ne, in dai batun kasa kaya ne yan ƙarami ba manya ba ko ba masu tsada ba, duk duniya ba masu taƙawa turawa. Duk kuɗin bature ka taɓa ganin sa da babbar riga da hula da ya ciki da riga mai aiki? Me yake sawa? Aha, kila ma gajeren wando ya sa da yan t-shirt shikenan, kuma kayan kenan na zuwa unguwa da ɗaurin aure da gaida sirikai da waye kenan. Duk duniya ba wanda ya kai bature a taƙawa. To yake su kan Malam Zakzaki wai yana sa manyan kaya, kaga suna baƙin cikin manyan kaya. To har da ma wannan irin ɗabi'un na kuɗin yake sa ake sa ku ba ku iya kwalliya ba. Shi ya saba da nasa malamin daga hularsa mai raga sai yar doguwar rigarsa mai kama da kendir, ko kamar da kendir, kullum in ka ganshi kamar kendir, yana ta ƙona kansa, yana ma bayan Allah hasada. To shi wannan bawan Allah haka da ya dinga ta cin zarafin sai da akwai abubuwa da ya faɗa da daman gaske. Batun kwangila da jini, wai ana karɓo kuɗi daga waje. Lokacin ba sun su yaran nasu da suka zuba a harka ba suna su kansu Malam Yakubu da cewa suna cin kuɗi ba. Malam Yakubu yayi wata addu'a ya ce kuma Allah ina so ka amsa min yanzu. Duk masu cin kuɗi da sunan harka a Hausa a majami'u da ƙasashe da suke karɓo kuɗaɗe da ƙungiyoyi da sunan harkar nan, Allah ka tona musu asiri. To ai a satin ne Allah ya tona asirin masu Aka faɗi wanda suka rubuta adadin shahidai da ake da su a harka. Duk wata ake turo, na manta adadin kuɗin da ake turo kowane shahidi guda ɗaya. An lura suke karɓa. Tambaya, in sun karɓi kuɗin sai suke kaiwa? Ai an faɗi wanda ake bawa. Amma su tun da sunan harka ne suke karɓo, kuma sai ne yana kurkuku. Kafin ashe kurkuku ya gaya mana yaushe aka taɓa turowa harka irin wannan kuɗin da yadda Sayyid so nawa Iran ɗin take masa ta yi bai karɓa. Daga cikin asakalan ma da suke, saboda sai da taɓa cewa da maraji'ai, mu ba mu buƙatar komai in ba addu'a daga gare ku ba. Su kuma suna zuwa su yi maula su ce za a gina musu makarantu. Muku nan yanzu nan ba makaranta ce muke karatu. Mutum ɗaya ne daga cikin nemansa da yake ya gina a basa ake karatu a ciki. Ba wani da ya zo daga waje ya zo ya ce zai gina abin da ya shafi makaranta, ko ba ku lura ba? To da sunan sai a gwamnatancen Najeriya da waje Iran take, kowace ƙasa ce da take ba da taimako, ya gaya mana wanda aka karɓa da hannun sai. Kuma shi wannan da yake faɗa an karɓa ɗin, ya faɗa wa su waye sai ya karɓo. Da yake yaransu ne ba za su tona musu asiri ba. To amma lokacin tonon asirin ɗin ya yi, ko da su zai ba su yi magana ba, to yanzu ku da kanku za ku tona kanku asiri, ku tona yaran ku asiri na cikin harka ɗin da suke karɓo kuɗi ɗin da sunan shahidai, amma kuma ga 'yan shahidan nan cikin halin la haula wala quwwata illa billah. Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan sai mu taka a hankali. Shubuhoshi yake kawowa cewa yana so ya ankarar da 'yan uwa Malam Zakzaki yana rayuwa yana fantamawa, an ƙyale wakilai da sauran wasu 'yan uwa na daban wai suna rayuwa cikin wahala. Wa ya gaya ma muna yin addinin nan ne don Malam Zakzaki ya ba mu kuɗi? Ko kuma wa ya gaya ma muna harkar nan ne don mu sa ido a abin da Malam Zakzaki yake yi na rayuwarsa? In wannan ne ai wasu sun riga ka. Ba an yi 'yan zuhudu ba? To me bambancin magana 'yan zuhudu da magana wannan mutumin? Cewa Malam Zakzaki yana ana dafa wake da shinkafa a gidansa lokacin ma. Wai an ga rariyar ƙofar gidan malam, an ga ɓawon ƙwai. Ɓawon ƙwai fa tun wancan lokacin. To kaga 'yan zuhudu sun riga ka irin waɗannan abubuwan. Ka gani ko? To duk haka dai ta inda ya shiga ba da nan yake fita ba, da sunan wai yana wa Sunusi Abdulkadir raddi. To daga baya ne ma muka gane lalle wannan abun set up ne. Tunda yanzu su Dr. Sunusi su suke yaɗa abin da yi. Cin zarafi ne ga zai sosai. In kana da ƙaramin imani irin wannan abin da shaiɗan yayi. Yayi wa Annabi Dawud cewa ai kai ma kana goyon bayan Allah ne dan ka san yafi ƙarfin kowa, ai gara ni na gaya maka gaskiya saboda to irin wannan abubuwan ne duk a ciki. Amma da yake shi kuma wai suka ce wai a hankalta ba bambanci da a hankalta da kukan kurciya. To shine ni kuma nace kai kuma jawabin da kai shi kuma sunansa haushin kaza wuce kan dami. To amma dai ku ci gaba da abin da kuke insha Allah. Mun yadda mu dama mu kaga ba malamai ba ne ba. Mun yadda da jahilcin mu ne ake jan mu ga shi'ar da ba daidai ba. Amma kar ka manta, ko da yake ba ku yarda da Shehu Dan Fodiyo ba. Daga cikin bisharar Dan Fodiyo ya ce shi wannan Sharafuddin in yanzu zai saba da malaman zamaninsa, ba na ƙasa ba kuma na duk duniya gaba ɗaya. Zai saba da su domin zai zo da abin da su ba su san shi ba a fiƙihunsu ko na makamancin haka. Duk a bisharar Shehu Dan Fodiyo ya kawo. Idan ka ɗauka malaman Najeriya ne, ba yanzu muna fassara Ƙur'ani ba muna batun manaƙib ne na Ahlul Bait ba. An taɓa yi kafin bayyana Sharafuddini? An taɓa karanta aya an ce wannan al'ake nufi? In ba da bayyana to shi ma wannan sabon ilimi ne ɗin daga cikin ilimi. Kuma sannan har wala a ce ma haramun ne biyayya ga azzaluman mahukunta, shi ma sabo ne a wajen duk da an yi Ɗan Fodiyo, tura sun rusa daular ne, in ba dattijo ba wanda zai gane irin wannan abin da su sai suke faɗa. Kuma daga busharar Ɗan Fodiyo duk da sun ce shi ma ba su yarda da shi ba. Don akwai wani da ya taɓa zuwa muka yi magana da nake cewa ya ce su ba su yarda akwai wani abu shi ta jadidi ba. A shi'a ba ta jadidi. An lura? A shi'a babu da haka ya ce, haka ya ce mini a lokacin da muke magana da shi. Sannan kuma na ce masa to yanzu Shehu Dan Fodiyo ya za ka ce? Shi ne yake ce min ai shi Shehu Dan Fodiyo a wajensa bai da bambanci da abin nan kaman Sheikh Isa Waziri ya kwatanta shi da shi. Muka yi maganar Imamu Khomeini, barkaji irin su ɗin ne. Sai ya ce min shi a wajensa Imamu Khomeini da sarkin kasuwa duk ɗaya suke. A Fodiyo ya zo ya same ni yake muke wannan magana, ya ce da Imamu Khomeini da sarkin kasuwa a wajensa duk ɗaya ne. An lura? Na ce masa jikan annabi ne. Kamar a lokacin Shehu Dan Fodiyo ma nake cewa yawwa ya mun magana, na ce ni ina son ka Alzakzaki ɗan Zahara jikan manzona. Ya ce wa ya ce Malam Zakzaki sharifi ne?
Har nake ce masa in ko ba sharifi ba ne ba da ɗan Fodiyo da shi Imamu Khomeini, to ina ɗina kalkautar ba ta da wani amfani da aka saukar da ita. Domin ko in dai ina ɗina kalkautar a hadafi da manufan da Allah ya saukar da ita ne, ba za a samu wani mutum ba da zai daga tutar gidan manzon Allah in ba ɗansa ba ne, kuma a bi shi a yi nasara. In har ɗan Fodiyo ba sharifi ba ne ko Imamu Khomeini ko wannan da'awar da sai da yake in ba sharifi ba ne, to ina ɗina ba ta da amfani a cikin Alƙur'ani. Domin ku hadafin da Allah ya sa aka saukar da shi ana annabi gori in ya bai da na baya. Yanzu ba ga jahilai suna ɗauka jahiliya ta ɗauki matakin karkashe zuriyar su sai da ba a tunaninsu in sai da bai nan in sun kashe shi shi ma shikenan harka ta mutu. Haka suke nasu mafarkin ko ba. To ire-iren waɗannan abubuwan misali su aƙidansu kenan dama na soki burutsu akan duk da alamai da sun motsa ce ilimi. Taƙama da iya magana da hikima da ilimi ita fa ta sa Mu'awiya ya jayayya da jagoran wanda annabi ya ce masa babul ilmi. Kuma kai ka san salon maganar Mu'awiya da yaudararsa da ya gani a Arabiya abin da yake ya san me yake a Arabiya. To wannan tinƙahon ne sai ya sa ya ƙare rayuwarsa yana jayayya da wanda manzon Allah ya ce ba ana madinatul ilmi wa aliyin babuha. Da takaman ilimi, da takaman ilimi ne Iblis ya yi inkarin annabi Adam. Da takaman ilimi ne Iblis yake ganin cewa shi fa ya kamata a ce shine shugaban kowa da kowa, sayyidul khalqi ajma'in, ba Muhammadu Rasulullah ba. Da takaman ilimi ne ya ɗauka shi kuma da gaske ne an yadda yana da ilimi din. Allah ya bashi abin da ya bashi, da gaske ne kuma ya yi ibada, Allah ya bashi. Amma hasada da ganin kyashi, to hasada Iblis ta hana burin annabi Adam ya cika, ta hana na burin manzon Allah ya cika, kaga bai hana ba. To kuma ku dinga ta yi insha Allah wa Allah yana. Amma abin da za mu ga ma bai kamata a ce dan wani ya muku abu ku huce haushin ku kuma akan malam Zakzaki ku dinga fito. Amma mu mun ji daɗi da kuka yi haka din, kun gwada mana ku ko suwaye. Kuma na san cewa in yaudara ce da batun wai kai zaka kawo ka jefa mana shubha akan su Sayyid, to malaman ku suka dinga jefa ta akan Imamu Khomeini, amma bai ta nasara ba. Ko da magana ga ta yi tasiri ga wani ya yarda ya ce eh da gaske ne sai tunda ya ce wai da farko an ɗauko harka da gaske addini za a yi, amma daga baya wai sai da ya canza. Duk a cikin mutum ya saurari jawabin, tunda na ga su dakta ɗin na ɗauka masu za su yi masa raddi, na ɗauka za su yi masa raddi ko dan kai tona musu asiri. A gani ko? To abin, amma abin da yake wasu ta abu ne wasu ne suke yaɗawa wai a hankalta. To a hankalta da me? Sai ka ji jawabin nan zaka san me suke nufi da a hankalta din. Ka gani ko? Sai ka ji jawabin. To daɗa dai wannan alal aƙalla mu dai mun san wa muke bi, yawwa, kuma mun san dan me muke bin sa, yawwa, mun san dan me muke bin sa. Sauran na tattare da makusantan da masu wasu taɓargazozi su kuma da su rinƙa su fake suna tare da Sayyid, to su ma in za su ɗauki darasi sai su ɗauka. Ko kwanan nan nake cewa wata sissa ta je ko Abuja ne suka je haka, su wai su bayan an gama abin da ake so suka zo suka same su, kuma su na kusa da Sayyid ne, sai suke ce musu wai akwai wacce take buƙata abokin kwana a cikin ku. Wai su na kusa da Sayyid ne kuma akwai wadda take buƙata abokin kwana a cikin ku. Har dai suka sarraha kai, har ma dai wata suka same ta an ce mana ke bazawara ce, in kika ba mu haɗin kai za ki zama woman leader a Kano a cikin 'yan harka. Shine ta zo take bayani dama haka kaza da kaza yake faruwa. Na ce to su sai dai suna hannun jahiliya, sai dai ku yi haƙuri. Kuma an kewaye su da duk wani abubuwa na shubha, su su ja baƙi waɗannan su fasara. To kafin Allah ya ɗauki mataki akan ku sai ku, don Allah ba zai bar su ba. To kan Allah ɗin ya ɗauki mataki akan kun ga dai abin da yake jawo ake yi. Bawan Allah ya dan da abubuwan sa zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma kun sa mutane suna ta zagin sa a gefe, kuma da wanda ya zagin da ku ɗin da kuke aikin da alhakin naku ne. Shi ba ruwansa ba abin da ya shafi al'amarin sosai. Mu kuma da kuke mana wannan, in dai kuɗi ne mu ba muna harka nan a ba mu kuɗi ba ne ko a nemo kuɗi a biya, a muna yi ne don mu sami yardar Allah subhanahu wata'ala. A gani ko don neman yardar Allah muke abin da muke. Saboda haka kawo shubhar mai kawo shubha ba abin da za ta yi mana. Kuma duk wani inkarin da kuke iyayenku su suka fara wa Imamu Khomeini kuma yayi nasara a kansu. Ga sai da Khamenei ko Hafizahullah, lokacin da nake ce muku jiya ɗin nan sanda Shahid Ibrahim Ra'isi ya shahada, akwai irin ubangidan wayannan mutanen da bakin rawaninsa ba yake magana da harshen Turanci yana sukan Sayyid Khamenei, wai ma shine ma ya shirya a kashe Sayyid Ibrahim Ra'isi saboda an zartar da cewa in baya nan Sayyid Ibrahim Ra'isi ne zai gaje shi, saboda yana son ɗansa. Ya faɗi sunan ɗan, na ɗan manta sunan ɗan, ban tuno shi ba lokacin da kwanaki da ne magana na faɗi sunan ɗan da ya faɗa. Yana so ɗansa ya gaje shi, kuma ya ɗan zuga ɗan ya ce shi ma dai da gaske ne, ya yi karatu, ya yi da waye da sauransu. Amma dai wannan makircin yake ambata Sayyid Khamenei, wai shi ne malami fa da baƙin rauni. To yanzu wannan a duniyance me zai nuna? Ka gani, kaga an saka shubha ne ga ma'abuta addinin da na waje. To wannan aikin ubangidansu ne shedan. Har yake cewa duk da kana naɗa baƙin rawani kana da awar kai jikan annabi ne, da Sayyid Khamenei fage. To shi ma wannan a maganganun siyasa yake cewa ba a so sai Sharif Shibli ya zo saboda mai ilimi ne, malaman harka ba su da ilimi. Sharifin gaske ne ba irin namu wai na ƙarya ba. Wa yake nufi? Hafizahullah. Shi Shibli sharifin gaske ne. Har nake cewa to wannan bayanin da kake gaba ɗaya shi kansa Sharif Shiblin ba zai yarda da kai a wannan magana da kake ba, domin ku cin zarafi ne. Kuma daga ɓangaren mutum dan ka gane ba 'yan harka ba ne, ba da yawun harka aka yi wa Shibli wannan ba. Na gaya ma da ina nan ka ji waƙa da zan yi. Allah ya rufa masa asiri ba na wajen. Ka gani ko? To sai ya zama tana cewa kai kuma ka huce. Kuma sannan Alai Adamu shi ne wanda ya fara ɗauko hoton Sharif Shibli da ya je ya yi wa sai da gaisuwa, ya duka suna gaisa da sai shahadar su sai da Ahmad. A maganar sunan Abdul Qadir kuma ya ce shi Shibli bai wa sai jaje ba a shahadar su sai da Ahmad. A waƙiya bai masa jaje ba. Ka irin da ya kawo abubuwa ko kuma ya kawo batun waya ya sa wani ya duk wannan ba ruwanmu da wannan kadiyar da ya ce wani ya saki matarsa an yi waye. To kai masa raddi daidai da shi da batun shi kuma yana da 'ya'ya kaza na waye na banza, duk wannan kai da shi ne. Da kamata ya shi za ka surfa ka casa shi, ka surfa shi, ka daka, ka sheƙe, ka tankaɗe, wannan ku akai ne. Amma lallai ba zai yiwu Sunusi ya taɓa ka kuma ka darwa sayar ba. In ko haka haka to za mu ce to dama akwai wani abu da biyu. Yasa mu muka kira da ka kira jawabin Malam Yakubu ta cewa ko kurciya, mu ma mun kira yi magana ga da cewa haushin kaza huce kan dami. An lura? To kuma alal aƙalla dai wannan saƙo ne. Da na ce Malam Badru ba sai an yi kaza ba, amma dai a iya kaza. An lura? Saboda wannan saƙo ne kuma shirye miki da duk wanda zai taɓa Malam Zakzaki. To insha Allah mu kuma mun shirya. Ani ba mu san sunansa ba, mu san waye ba. Akwai ɗigon da za mu ƙara sawa. Ni na san duk wanda ya zagi Malam Zakzaki yana da matsala a zuwansa duniya, yana da matsala a tarihinsa na rayuwa. Idan ƙarya ne wannan mutumin ne wannan audio ɗin, a je a bincika har wala yau. Wannan ai mubahamin abu ne ɓoyayye ko da wanda suka san shi ƴan uwansa na jika su je su binciki wanda ya wannan jawabin a madadin yana Sanusi Abdul Qadir Raddi ya ci mutuncin Sayyid. Ni ba na ce na sani ba, amma dai yana da yaƙini ba mai cin zarafin ɗan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, mubasharun bihi qabla maji'ihi, wanda aka yi bishara da shi tun kafin zuwansa, kuma kowa ya san an yi bishara da shi kafin zuwansa, kuma wani ya miƙe, kuma sannan wanda ya wayi gari ya zama ayatul lahi alhaqiqiyya, wanda aka kashe Allah ya ƙi yadda ya mutu, fa iza sha'a ansharahu ɗin nan ta tabbata su kashe, Allah ya ga dama ya tada shi duk a gaban ku, kuma da umarnin malaman ku aka yi masa wannan abun. Idan wannan bai isa muku gane aya shi bawan Allah ne na daban ba, mu a wajen mu mun gane shi bawan Allah ne na daban, da kuma a cikin mu da almajiransa ne wasu abubuwa suke faruwa tare da su, manya-manyan ayoyi da suke faruwa tare da almajiran sai Zakzaki, wani ya samu ciwon da ba zai taɓa yiwa a warke ba. Amma wanda kake cewa ba mu da alaƙa da shi ya ce wai siffanta waƙi'an Zaria da Karbala zalunci ne. Ba mu da alaƙa ko musu ƙalatin da abin da ya shafi Imam Hussein da abin da aka yi wa Malam Zakzaki. Saboda Imam Hussein manzon Allah ya bushara abin da ya same shi, ya ce za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, har ya yi juyayi, ya yi kuka. Kuma bayan ya faru ga abin da ya faru, Imam Hussein shi kansa Ya san za a yi masa abin da aka yi masa. Amma tambaya, akwai wani slogan da ake, wani shi'ar na duniyan shi'a gaba ɗaya. Kullu yawmin Ashura wa kullu ardin. Me take nufi wannan? Kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala. Da me? Da yaya? Tambaya ce wannan mutum ya je amsa mana. Me kalmar kullu yawmin Ashura take nufi wa kullu ardin Karbala? Kowace rana Ashura ce, kowane bigire kuma Karbala ne. Ma'ana in dai mutum zai tafi ala khatsil Husaini, to definitely azzaliman zamanin sa sun masa abin da aka yi Imam Husaini. Idan aka yi masa kuma abin da aka yi Imam Husaini, yana tare da Imam. Me yasa ake kiran mu da Husainawa? Me yasa ake kiran mu da Husaina? Da Imam Husaini ya ce hal min nasirin yansurna labbaika ya Husaini, muka ce menene taimakon da za mu yi Husaini? Mu gaya wa duniya hadafin fitowar Imam Husaini. Suna kiransa neman mulki ya zo, shi kuma yana nufin ya fito ne dan islahi ga al'ummar kakansa. Menene hadafin kiran Malam Zakzaki? Menene hadafinsa? Islahi. Ko malaman duniyan da muke muna gaya masa abdun muslih, bawa mai gyara wanda Allah ya tada shi dan yayi gyara. An lura? To wa'annan mutane ya ce wai a siffanta. Dama na taɓa jin wani ya kira ni daga ko daga Abuja ko na manta dai ko daga Kaduna ko Abuja, cewa ok rubutu ne afuwan na gani, cewa Uzairu Badamasi mawaƙin harkar Islamiyya ka daina danganta waƙiyar Zakzaki da Karbala. Ba la nisbata bayna Zakzaki wa Imam al-Husaini salamun alaihi, ba wani dangantaka tsakanin waƙiyan gyalle, saboda na ce mu kalli gyalle su, mu kalli Karbala. Su kuma yaran su da suka zuba nan cikin gida, su kuma sai suka ce wa wannan waƙar wai ina wa jahiliya ishara ne. Na san ba ku taɓa jin wannan magana ba. Wai ina wa jahiliya ishara ne da wannan waƙar su yi wa Malam Zakzaki abin da aka yi wa Imam Husaini. Su wa'annan yaran na su kuma haka suka faɗa. Yau na taɓa faɗa wannan magana ne. An lura? Har suka sa wani shi kuma ya waƙa ba za a maimaita Karbala ba. Kun lura? To me ma'anan kullu yawmin Ashura? To ba za a maimaita ba? To yanzu ba a maimaita ba? Yanzu sai da hafizahullah dan girman Allah ba a kashe shi ba? Ya fi Imam Hussein matsayi ne a wajen Allah? A'a, Allah yana da wani hadafi ne na daban. Shi sa shi nasa kisan aka tada shi. Annabawa nawa aka kashe suka shahada, nawa ne kuma aka yi ta kashewa Allah yana tada su. Wanda aka yi ta kashewa yana tada su ya fi sauran daraja ne? A'a, wani abu ne na daban. Kuma Imam Hussein salamullahi alaihi da manzon Allah ya kai annabi ziyara ce kama ni ka jana zuwa gare ka ya Rasulullah, sanda zai fito karo tafiyan nan ya baro Madina ya taho Makka, daga Makka ya kama hanya. Manzon Allah ya ce masa sha Allahu an yaraka qatilan, ya ce iyalina, ya ce sha Allahu an yarahunna sabaya. Saboda haka ya ce wani mataki ne da ba za ka kai shi ba sai ta hanyar wannan kisan, sannan za ka kai wannan matakin. An lura? Kuma daga bushara Shehu Dan Fodiyo da ya ta Sharafuddin ai ya ce duk duniya za a diran masa. Ahalin nifaqi wal kuffari wal fujjari wal husadi, irin ku mai maganan can ko za su dira wa Malam Zaki sai sun ɗauka ma sun yi nasara a kansa, sai al'amarin Allah ya bayyana. To yanzu ma wannan surutun su sun ɗauka sun yi nasara a kansa ne, musamman dai lokaci gara ma da yanzu an gaban sa ya faɗi giris. Shi yasa maimakon yanzu kisan da aka yi gara su dawo da jefa shubha irin tasu ta da suka rinƙa yi. To dan mu gane mu fahimci me ake faruwa, a daina mana buga mana ƙwallo. An lura? Ɗaya kulab ɗinsu yana nan cikin mu, su kuma suna daga waje. Kulab ɗinsu ya doka musu, su kuma su doko. Inda ba dan Malam Zakzaki hafizahullah ya taimake ku ya ce mu yi shiru ba, ai da wannan abin da ake ma duk wani abin da ba zo yanzu ba. To mun muku shiru ne, mun ƙyale ku saboda mun san abin da ya sosai suke nufi ana. Ko ya ce akwai hikima, amma ya za a ku kalli aikin da Sunusi ya ce wai a wajen sai da ya koya, wulaƙancin da yawan Shibili a wajen sai da ya koya, baya so malamai su zo kusa da shi su yi jawabin da shi bai sani ba. Yanzu Sheikh Lazara san da ya fara zuwa Zaria, tambaya nawa ya ce ya rubuto dan yi sai da ya kule. Sai ya ce a cikin jawabin da sai da ya yi a wajen da suke zaune sai zama gaba ɗaya amsar tambayarsa ce bai buƙatar ya karanta ta.
Amma ya ce sai da ya shafa a jihunsa ya ji ko takardar ce ta faɗi, sai da ya tsinta, sai ya ji tana nan. Wannan ba ayar Allah ba ce ba? Duk da su duk inda aya ta zo musu sai sun ƙaryata, sai sun ce a dalla da ƙarya banza ce. To shikenan, mun ji wannan, muna faɗa ne abin da ya shafe mu ne mu. An ku ba ku san abin da muka sani ba dangane da jagoran mu. Ko ku je in nazarwar ma'arifa kuke yanzu, to ku je ku yi. In kuma kun gama ne ma har kuka ga shi abokin faɗa ne. Kuma su Buratai da sojojin Najeriya su ne masoyanku. To alhamdulillah, Allah ya bakku da naku, ya ban mu da namu. Allah ya tashe ku tare da su Buratai da su Buhari da abin da suka yi mana duniyanku da lahiranku. Mu kuma Allah ya shiga tsakaninmu da su a dandamalin da suke, in dai ba canza suka yi ba suka dawo tafarkin Allah da manzan Allah da ahal baiti, ba mu ba su, ba mu ba su. In ko sun canza ne, to wannan kuma su da Allah. An lura. Amma mu muna tare da Malam Zakzaki, muna fatan mu rayu muna tare da shi. Allah ya kashe mu a yanda muka san Malam Zakzaki, Allah ya tada mu tare da shi har lahira. Ku kuma ku je ku kasance tare da sojojin Najeriya. Ya ce wai yara ne tsagera, wai ƙarya Malam Zakzaki yake yi da ya ce jahiliya ce ta turo mutanen ta Husainiya suka yi abin da suka yi. Ƙarya ne a ce ba a tara hanya ba. Duk ba cikin jawabin da ya ba jama'a ba, ku je ku saurara ku ji. Ƙarya ne a ce ba a tara hanya ba. Amma yanzu ga shekara wajen 7 aka yi ana zuwa kotu, kotu ta ce laifin ma da ake tuhuman 'yan harka da shi ba a yi ba. Ƙarshe ba ce aka kotu ta wanke Malam Zakzaki ba? Kotun nan 'yan buraza ne? Na'am? Ƙila ma ko shi a commercial ɗin ba su yi. Me ma'ana an wanke mutum? To amma wannan mutumin a cikin ya tabbatar ya ce wa yayi laifi, wai mun tara hanya. Yanzu misali wannan abin da 'yan Najeriya suke da bala'i ya ciyo su, ya suna wannan abin da ake? Me bambancinsa da abin da muke yi? Nasu ba tsari, namu da tsari. To amma mutanen da ke hasidai ne, Allah ya wasai wata baiwa da su ba su da ita, suna ganin ƙyashi suke wannan. Wani kuma ba wai hassada ba ce ma, aiki ya karɓa na Isra'ila kai tsaye. Wannan wanda suke zuwa karatu ne waje suke ba mu labari. Akwai wani ɗan uwa da za su tafi Iraki, na ce to gaskiya da dai so samu ne da ka haƙura, amma in za ka je je ka. Na bashi labari gaban ka aka ce an ɗauke mu da ni da kai wata rana. Na ce ka je ka tambayi Malam Tudu ko? Ce idan ka tambaye sai ya shiru. Ce idan ka zo na ce maka mai shiru da magana, ya ce eh. Na ce to in so samu ne mafi alheri gara ka ya zama ga nan. Karatu ne ba, karatu fa na Allah ne ba. Karatu fa na Allah ne ba, ka nemi ilimi a wajen Allah. To bayan mun rabu sai kuma zuwa Sokoto ya samu Malam Kasim. Sai ya zama kwabo da kwabo abin da na gaya maka Malam Kasim ya gaya masa. Da ya zake gaya min duk abin da ka gayan shi Malam Kasim ya gaya mun. Sai bambancin ɗaya, ya ce mini tunda an riga an yi alƙawari har an yi biza mu je. Amma in zama wakilin harka a can kuma kar in yadda su gane ba na tare da su, domin in sai gane komai zai iya faruwa. Da ya je ai bai daɗe ba sai gashi ya dawo. To akwai wata, na manta ko Hausatul menene Islamiyya zai kiranta, ya ce to ɗalibai a can dai ma abuta hankali ne suna kiranta ne da Hausatul Isra'iliya. Saboda a ciki ba abin da ake kawo an banda tafariƙi a tsakanin al'umma. Ko ba ku lura ba? To daɗa dai gashi nan kuma a cikin raddin da yake sai da a ƙarshe ya ƙarƙare da taɓa su 'yan izala ne su waye wannan kuma kai da su. Amma mu ne lalle sai suna da haƙƙi a kanmu, har yanzu ba mu ga wani abu da za a ce wai an kawo dandamalin da za a ce su sai ba su da haƙƙi a kanmu ko kuma za a iya taɓa su ba ruwanmu ba. A'a, da ruwanmu lalle, kuma ko me zai same mu akan wannan mu mun saya. An lura? Amma rigimar ku da Sunusi Abdulkadir ku je ku yi, kuma ba yau kuka fara ba. A gani ko tarayyar ku da su har yau ku je ku yi. Tun kafin waƙiya kuna tare, duk abin da yake kuna tare. In kuma kuna so asirai su ta tonuwa, to ku ci gaba da taɓa Malam Zakzaki. Dole ya tsaye da mu a wasu ɓangarori, amma akwai ɓangaren da barinsa ɗaukar wulaƙanci ne. Ai sai dai ce muna haƙuri, muna kauci ko muna juriya, amma ba ma ɗaukar wulaƙanci. To abin maganganun da wannan mutumin ya yi a cikin jawabinsa wulaƙanci ne ga su sayar da sunan wai Shi'a. Amma kuma mu a wajen mu ma sha'a ce. Yauwa, ya yi ma sha'a da sunan Shi'a. Daidai kuma daidai kuke da malaman izalan da suke dirawa. Kuma group ne suna da joining da duk wani ƙungiya da take faɗa da malam da sunan komai. Group ɗaya ne an raba su ne, wannan su fito a Shi'a kamar fim ne aka tsara. Kowa akwai acting ɗin da aka bashi, wani ya fito a Shi'a, wani ya fito a sunna, wani ya fito a kaza a kaza. Sai ya rinka high jump akan Malam Zakzaki hafizahullah.
Saboda su ji daɗin cewa ai shi a kansu ya rabu, ba haka ba ne ba. Abu ɗaya ne. Sai da ya taɓa faɗin wata kalma, bari ni ma maimaita ta yanzu. Ya ce in dai mutum Allah yake wa za mu haɗe. To bari mu yadda maganar nan ana. In dai mutum Allah yake za mu haɗe, haka sai da ya ce. Ka gani ko? To wannan shine daɗa. Saboda haka nan Allah ko ba sa rabuwa. To wannan shine. To wace magana ta jawo maka tafi wancan batu? Yawwa, wa utinil ilma. Ita Bilkisu ta ce ilimi ya zo mana cewa anna Sulaimana nabiyin, cewa annabi Sulaimana annabi ne. Ka gani ko? Wa utinal ilma, abin nan qalat wa utinal ilma bi anna Sulaimana nabi. Ilimi ya zama cewa bi anna Sulaimana nabi, annabi Sulaimana annabi ne min indillah, daga Allah. In ji Bilkisu ya sarki. Sarki ɗaya bayan ɗaya guda 40, ita ce sarauta ta 41, ta ce ta sani. To saboda haka ba wani mai kira da yake miƙiya face ya zama mubasharun ne. In baka sani ba ka je kai karatu, ko da kuma za ka karyata bisharar da aka yi sai ka bincika ka ne. To yake cewa bi anna Sulaimana nabiyyun min indillahi min qibaliha, min qabliha, tun kafin ta, kafin wa? Ai min qabla hadhihi al-mu'jiza, kafin wannan mu'jiza, bi ihdar al-arsh, wajen kawo gado na ya riga na zuwa. Wannan magana da Bilkisu ta daga baya me bayyana ma da take ka annahu haka ganin gege, sai ce kamar dai wanda wannan yake haka nawa yake, illa dan canje-canjen da aka yi, tunda fululluka da yadda ta shimfiɗe da yadda aka tsara da dan zane-zane jiki, ya ce a gaggawa a canza dan a ga za ta gane, ta zo ɗin kuma sai ta gane haka gadon ki yake, ya ce a wannan dai irin nawa ne komai da komai kamar ma shi. To sai ta ƙaro wannan bayana, ta ce masa ilimi ya zo mana cewa Sulaimana annabin Allah ne min qabliha, ay qabla hadhihi al-mu'jiza bi ihdar abin da ya shafi al-arsh. Tun kafin yayi mun haka ma ni na san annabi ne ai. Ya haƙuri Annabi Sulaiman, ai ba sai kai haka ma. Daman na to ne mun miƙa wuya zuwa gare ka ai. Da yaya ta gane na ce da ta ce ta turo dukiya dan ta gane. Wa kunna muslimina, ta ce mun kasance qad aslamna, mun bi ka, mun ji mun bi, mun miƙa wuya lillah ga Allah. Ma'a Sulaiman, ƙarƙashin jagorancin Sulaiman. A gani ko? Ta ce mun miƙa wuya lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin ta da kai. Wa saddaha ay mana'aha anil imani, daman can abin da ya hana ta mi imani sabiqan tun kafin yanzu da suka haɗu Sulaiman, yake cewa ma kanat ta abudu min dunillah, abin da ta kasance tana ta sallamawa ba Allah ba, shine ya hana ta imani. Nake cewa ma kanat ta abudu ɗin nan ibada ba wai iya a duka a sujuda ba ake nufi da ibada. Yi ka yi, bari ka bari. Duk wanda yake gaya ma wannan, in ya yi daidai da na Allah ya zama wakilin Allah a wajenka, in ya saba wa na Allah ya zama maka sabon Allah. To abin da take bautawa ba Allah ba, kamar yadda nake cewa abin nan ya budu na shamsa ɗin nan da yake cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. An lura sai nake cewa kamar yanzu a ce a turo wani ya zo ya samu ya ce ya tar da Najeriya, ya zo wajen shugaba Tinubu, wajadtuhu wa qaumahu yasjuduna lid-dimokuraɗiyya min dunillah, suna miƙa wuya da dimokuraɗiyya ba tsarin Allah ba. To ku fahimci yasjuduna lishamsi. Har nake cewa mutum zai tafiya ya ce in rana ta yarda za ka gani gobe, kamar da aka ce insha Allah, in an je an dawo godiya ta tabbata ga rana. An lura mai rana ta ce yau, ta ce wa je kasuwa a dawo ƙarfe 2 ƙarƙashin umarnin rana, sai a maza a dawo. Saboda haka dai duk komai nasa tsari, kai wannan ya saba da umarnin rana, kai wannan rana ta haramta. To ire-iren wannan abubuwan kamar yadda za ka ga masu canfa-canfa suna yi, ko mutum yana da boka, za ka ji boka ya ce, ko kuma mutum ya ce kan gidanmu ba ma cin kaza, ko ba ma cin naman akuya, ko ne ce ba ma cin naman rago, kan gidanmu ne. Kamar yaya kai kan gidan su, gidansu Allahnsu daban. Na'am, da aka kawo mana a cikin al'an'am ɗin nan da aka kawo ba tinkiya a ciki, to aka wani gida aka ware shi kuma ce su ba sa cin tinkiya, wasu kuma gidan a ce ba a cin akuya, wani gidan a ce kaza. Kuma wannan abun yana daga cikin abin da Allah ya halarta wa mu'minai, kuma su musulmai din ne misali, Allah an halatta wa musulmi. To me yake jawo wannan? Bautar wani tare da Allah. Duk wanda ya zo ya gaya maka kai ka rinka cin naman kaza, kamar ko akuya ko waye, wannan ya haramta. In kai an ce kaza haramun ne, za a ce meye hujja a addinance. Ka yanzu a mazhabin Ahlul Bait ai kaga ba amfani da tarwaɗa ko? Ana bahasi, ana bahasi, wani irin masu tambayoyi me hujja? To aka ce Kaɗan daga ciki shine ba abin mamaki ba ne ba kafin mutum ya bar duniya inda yana cin tarwaɗa ya yi paralyze. Na farko akwai cutarwa, za ka iya kamuwa da ciwon paralyze. Kaga ko iya wannan yaya? To duk wani abu da kaji an ce wannan abun haramun ne, to kamar da sai da ya tashi ta'arifin makaruhi ko wanda ake cewa zomo ko da su mage da su gafiya, ko sai da ya dace ce da zomo da gafiya da ƙadangare da ɓera da kura da damusa, ya nuna da alade da waye, duk iri ɗaya ne. Zomo na gida da na daji da gafiya duk haka su sai suka jero su, da ƙadangare ya ce har da mahauniya duk tana cikin layin wa'annan. An lura kilo ne ce ai mahauniya ɗan ƙwai ce, saboda ai ka sana ce duk ɗan ƙwai ma ya halarta ko. To in ma yar mai ce dai ba ƙwai ba, suna cikin wannan zugar da aka yau irin su bushiya da sauransu. Amma aka ce ita bushiya yanda 'yan adam suke haila mata, haka bushiya take haila. Haka aka ce yanda 'yan adam mata suke haila haka bushiya take yin haila. To ga ko ta nan ma ya ga gani, ka gani. Sannan har wala aka ce mana ita tarwaɗa tana daga cikin dabiri da alhanzir, suna daga cikin Yahuda da aka yi mayar da su daga mutane sai koma wata halitta. To tarwaɗa tana daga ciki, mutane ne aka kisfe su sai koma nau'in tarwaɗa. To Allahu alam haka dai ake kawo a ciki ko. To yanzu misali tunda duk wannan abun ko da an kawo shi ne babu tabbaci a kai, me ya kamata mutum ya yi alal ahad? Sai ya kaurace masa. Kaga ciki lafiya baka lafiya ba ruwanka, ka gani ko. In ma ba paralysis take sa, in ma ba mutum ba ne dai, tunda dai akwai ɗarɗar a ciki ko. Aka ce mana to shikenan bari mu dora, bari mu wuce. Yake cewa abin da take bauta ba Allah ba shine katange ta ga barin imani. Sai ya ce mana ta abudu min dunillahi ai ibadatu shamsi ɗin nan, yau bautar rana da suke, innaha kanar min qaumin kafirin, domin ita ta kasance daga cikin mutane kafirai. An lura kamar yanzu in aka ce wannan dan gwagwarmaya ne ko akwai wani lokaci da su sai suka wani batu, kuma shi ma wa'azi ne, ishara ce, taridi ne in ji masu abin nan balaga. Zuwan su sai Iran na farko da yake yana da gaba-gaba na tabaligi yanda yake isar da sako zuwa ga ma'abuta harka. Zuwan su na farko da ya yi Iran, ya ce ya faɗa bayan kafuwar juyin musulunci na Iran, wannan dattijan da ya yi gwagwarmaya ya yi nasara a kai, in na je na samu ziyara sa, duk abin da na tadda shi a kai, mazhaban da na tadda shi a kai, to zan juya ita zan yi, domin na tabbata wannan mazhabar tana tare da Allah. Lokacin zuwan Iran na farko ya yi faɗi wannan kalmar ne dan bai san me Imam Khomeini yake ba, me yake nufi da na tare da shi. In yana da abin da gani tare da shi a zargas, zan je wannan dattijan da ya yi wannan aiki Allah ya bashi nasara, zan karɓi wuridinsa. In ɗariƙa ce zan shiga ɗariƙarsa, in duk abin irin wuridinsa zai zan karɓo in ko kuma da ya je aka ce ya bai shi Ƙur'ani matani ba sharhi, ya ce masa mun yi namu, ku je ku yi naku. Jahili ya bai jahili Ƙur'ani matani. Na'am, ah ba haka suke cewa ba? Sun ce Imam Khomeini jahili ne. Ɗansa ma da ya fara rubuta tafsiri ya ɗauko daga Bakara ne, ina suratul Bakara ne nan su sai sun kawo ma, ina jin ko mujalladi ko 5 ne sai suka faɗa, akwai dai 5 ko 15 ko 25 ko 5 daga cikin yayin Imam Khomeini da yana rubuta tafsiri ne, bai gama ba aka shahadantar da shi. Har sai da yake cewa an mana keta, in ka ɗauki mujalladan nan da ya faru in ka fara karantawa, dan an ban mu ya ƙarasa tafsirin nan ba mu san duniya ba a san ƙaruwar da za ta yi ba. Amma Yahuda sai ya kashe shi daga suratul Baqara bai gaba ba, ko mujalladi 5 ko 15 ko 25, ɗayan dai ukun nan haka sai suka faɗa. To sai yanzu gashi baban wannan mai abin da ne sai ɗauki matanin Ƙur'ani ya ce mun yi namu gashi jika. Kaga sai in ce jahili ya bai jahili matanin Ƙur'ani kenan. A nasin matafiya ai da sai ɗauko tafsirin da ya bai sai.
To amma saboda idan kiɗa ya canza, rawa tana canzawa. Me Imamu kuma ne ya fassara la ilaha illallah? La sharqiyya wala garbiya. Ko ya ce saura islamiyya. Ba haka ya fassara ba? Malam zai mai fassara babu hukuma. Saboda menene? Kowane nau'in dan Fodiyo mai fassara babu sarki sai Allah. To haka shi kansa fassarar Qur'anin ma da kai ji da gani. Sun ce jahili ne. Ko lokacin da sai suka fara tafsiri aka dinga, sai da suka fara dan bi suka ji kai, sai ga manyan tun jima tun jima malamai suna buya a ɗaki suna sauraron tafsirin malam Zakzaki. Da an san su tara, amma kuma duk da hakan ne jahili ne. Kai Allah ka ƙara mana wannan jahilci. Karfafa annabi da iyalan gidan daga an da wajen jahilci ne to ni'ima da wannan jahilci. Wata rana malam Kano yake ba mu labari a Sudan da suka je karatu aka yi musu wasu jarabawa a tajawidi. Sai na ɗaya sai wani mutum, wani malamin sai yake tambayar sa, kai a ina kai wannan karatun, me yasa ka zo ni Sudan kuma karatu? Sai ya ce mana a kurkuku ne a ga wajen malami na. A kurkuku gaban malam zai ke karatun da ya je makaranta Sudan jami'a da ne ake neman digiri da masters da duk abin da ake nema. Aka ce kai a ina kai wannan karatun? Ya ce a kurkuku. Sai suka ce wa in kana al'amru kadhalika fasijna aula bik. Amma kun dai haka ne ka koma kurkukun nan yafi ma. Kun lura? Ya ce ai an sake mu dama an daure mu ne tare da malami na wajen sa ne karatu. To kaga ya koyi jahilci a wajen jahili, ya je jami'a jahilai kenan za mu ce? Ko? In ce kai wannan jahilcin naka ya fi kyau. Ya kamata mutum ya yi kansa adalci. Yana ta magana cewa an zalunce su, an musu ƙarya, an musu ƙazafi. Alhalin ga babban ƙazafi cewa mun tara hanya, shi kaɗai ya ishe shi bala'i. Domin jinin da aka zubar in aka je gobe kiyama Allah ya ce ba su tara hanya ba aka kashe, kai kuma ka ce sun tare, to kenan da hannunka a kisan. Duk da a ciki yana cewa ba mu goyi bayan abin da gwamnati ta yi ba shi ita ma a lara rara wa lare rara karatun marasa haƙora ko. To shi kenan Allah ya rufe asiri. Da yake cewa ƙila laha libilqis salamullahi alaiha, aka ce da ita yawwa a nan gun na kawo batun kanan min qaumin kafirina. An lura ta fito daga mutane butulu, ba wai ita tana batun ba musulma ba, al'ummar da take rayuwa a cikin sa haka suke. Kamar yanzu mutum in ya je wata ƙasa daga Najeriya, ko kamar yanzu ka je Iran ko, ai kaga za a ce ƙasa ya fito da ƙasar da ba a biyayya ga dokokin Allah, shi kuma mai da'awa ne zuwa ga abu Allah abu manzon Allah, tare yake da wayannan mutanen. To kanar min qaumin kafirina a nan gun ta Bilqisa haka take, ko ba komai gashi ta faɗa bushara ta yanda za a gane in annabi ne ba sai an yi rigima da shi ba a bi shi, in kuma ba annabi ba ne ba to gashi. To shine ce qila la hadkhul sara qila li Bilqis Bilqisu, sai aka ce da Bilqisu umarni ake bata a nan, kaga ba Suleiman din ba ne ba. Udkhil sarha aka ce mata shiga ay alqasar, shiga fada. Wa qad buniya min zujajin abiyadu, an gina ta da ƙarau fari, wa tahtahu ma'un, a ƙarƙashi kuma akwai ruwa, fihi samakun akwai kifaye. Falamma ra'atu, lokacin da ita Bilqis ta je shiga wannan fada ta gan shi, ra'atu sarh, da ta ga wannan fili farfajiya. Yanzu misali cikin Husainiya farfajiya ce all ɗin da gaba ɗaya, ana kiran da sarh. In aka ce mai shiga sarh, wani guri ne na sarauta in za a yi taro na girmamawa. Kamar yanzu ba akan gina wani guri mai kamar shi ba hall ba ne, sarha ginannen guri ne amma sama buɗe yake, shimfiɗan ƙasa kuma dukkaninsu na alatu ne, kaya ne na gani na faɗa masu kyau, amma daga saman sa buɗe yake, shi ake nufi da sarh. Ko daga nan ma Bahaushe yake cewa sarari oho, an lura ya ce sarh. To da ta shiga kaga kamar yanzu a ce dai mutum ya zo baƙunta su a ce masa ko shiga markas ko shiga Husainiya ko shiga duk abin da mutane suke kira da shi na ganin su ko. To lokacin da Bilkisu zai to bari ku ji ina masu cewa malam Zakzaki bai da zuhudu, to ga sarkin rashin zuhudu nan. Ka lura Annabi Sulaiman tunda sun ce ba dama a ga malami da kwalliya ko da kaya mai kyau ko gida ko mota, ba dama, ba zuhudu ba ne wannan. To ga Annabi Sulaiman salamullahi alaihi, gashi nan sarauniya ce ta zo mai kwalliya da zinare da lu'ulu'ai a jikinta, kayan dawaki ma ta ce a kawo masa zinariya a rinka dawakai kwalliya saboda ya san ita ba baya bace ba. Amma yanzu ta zo ta shiga wani filin sa na taro, Daga zuwa za ta shiga sai ta zama ya ƙauye, sai da ta ja rigar ta sama. An ce wa kashafar an sa ƙaiha. To wa kashafar an sa ƙaiha ɗin nan, yau mai ku shafa an saƙi wa yi da auna ila sujudi ko ai ana cewa ranar tattara kafa wando, ai ta'aribi ne, isti'ara ce. An lura ma'ana yanzu aka ce shiga nan, in a gaban ko sirikinka ne ko a matsayin mutum mai kunya ko a gaban sai ne aka ce maka shiga nan, sai ka ga wajen akwai kamar alamun ko ruwa ne ko waye ga sai kuma su suka ce kuma ka shiga, ko riga za ka yi ka tattare kafa wando ko kuma ya za ka yi. Musamman idan mutum harin ne da ya san umarni, sojoji sun san umarni, aka ce shiga nan, sai soja ya kwaɓe takalmi tab, a ya fita daga soja, sai ya cire wando. To wa kashafar an sa kai yana nuna sai ta shirya ta kimtsa saboda tana ganin ruwa za ta taka. To a nan kuma wasu suka kawo wai wasu ma da sai suka ce abin da yasa an ce ta yaye kwabrin ne saboda aljanu sun je sun ce da Annabi Sulaiman ita fa ba mutum bace ba, tako gare ta irin na kafa jaki gare ta, ko shine da ta dan yaye kwabrin ilimin kai Sulaiman ga kai ashe ko foto ne da ita, saboda ba sa so wai ya aure ta. To amma da ta shiga nan sai mata wata addu'a ya bata ruwa, sai kawawun suka da irin na mutane, wasu kuma suka ce gashi ne kafafun ne na mutane ne, amma tana da wani irin gashi da ya umarce ta da haka, sai ta dan tattare hijabin nata ya ga ƙwaurin. Wai wai wa kashar an sa kaifa ita ce ake ta saka wannan abubuwan, kawai mutum baka san karatu baka yi ta sake sake. Lura? To wa kashar an sa kai, wa kashafar an sa kai haɗin nan da ta gan shi ta ɗauka ruwa ne sai ta kimtsa. Ai ka ga nutsuwar da mutum zai in zaka taka ruwa daban. Kamar idan ka shiga wani waje mai kyau, ba malaman Najeriya lokacin ko baban gida ne ko Obasanjo ne da suka je Abuja, Abacha ko ba an kai su ban ɗaki aka je masauki ban ɗaki suka yi ta kama waje. Duk malaman ƙasar nan gaba ɗaya waɗanda suka je wannan wurin ban ɗaki ne inda aka su kuma sun ɗauka ma ƙarshen guri ne mai kyau, suka yi irin waƙa shafa an sa kai haɗin, kowa ya ɗauki position ɗinsa ya kama waje, aka aje jaka da waye. Sai da wanda mai kai su masauki ya zo ce a'udhu billahi akar maka Allah nan fa ban ɗaki ne, suka ce inna lillahi wa inna nan ɗin aka ce to ai muna mun ga masauki. Ma to kaga a nan ya kamata malami in ya zo fasara ya daina cewa sai da Bilqis ta yaye kwabri gaban maza, ai ba zai yiwu ba, ai mace ce mai tarbiyya, ba zai yiwu ba. Ka gani ko ruwa za a tsallaka ko in ne mace ce mai tarbiyya za ka sai dai ta shiga da haka, in hijabi ne sai dai ta shiga da abin ta du a haka ba ta tattarewa. To balanta ne wannan yar sarakai har 40 kuma mai hankali mai nutsuwa masaniya. Wannan baiwa Allah fa wadda ta fita a duniya irin wannan mukamin sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. Kuma irin gamdakaɗaɗɗen Sulaimanu da auren Bilqis, gamdakaɗaɗɗen auren manzon Allah ne da sarauniya Khadija Kubra salamullahi alaiha. An lura irin amsala kenan. Amma ba a cewa Bilqis ta auri wani kafin Sulaimanu. Ko kun taba ji an faɗa? Da mata sarki wane ce, da wane ya aure ta, tana da 'ya'ya guda kaza. An ga wannan? A'a, za a ce dai gashi tana sarauniya ya gayyata ta dawo kuma to daga gayyato sarauniya haka aure ta nan zai yiwu? Kuma in ma tana da miji in yaƙi ne misali aka yi aka kamo ta a matsayin baiwa, zai yiwu nan aure ta? Ai sai an bari ta yi istibra'i ko? To amma wannan fa sha yanzu magani yanzu Annabi Sulaiman ya aure ta. To kaga daman akwai wani abu, haɗuwar Sulaiman da Bilkisu kwatankwaci ne irin na haɗuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Khadija. Duk abin da ka san Bilkisu da shi take da shi, Sayyida Khadija kubra salamullahi alaiha ta linka ta. Ka gani ko? Zahiran wa baɗinan. Kila wani ya ce baɗinan ɗin dai. To shikenan, tunda kai zahirin ka sani ko? To shikenan mun ji baɗinan ɗin. Amma zahiran wa baɗinan duk abin da Bilkisu yake tinkawa da shi, Sayyida Khadija kubra salamullahi alaiha ta ninka ta. To wannan bari mu wuce. Sai aka ce mata udkhil sarha, shiga cikin wannan sarh. An gane sarha ko? Fili. Za a iya cewa ba da duk abin da gana maka faɗa, amma dai guri da ake masa gini kamar a yi masa tile mai kyau. Ko wanda ai akwai inda mutum in yaje akwai tile ko yanzu wannan a ƙasansa za ka gani wani abu yana motsi. Kuma lokacin maulidi, lokacin su Shakturi, Allah ya ƙara masa kariya da lafiya, ya musu maganin masu masa kariya. In aka haɗa mumbari, ba akwai wani mumbari da ake mai kifaye a ƙasa ba? Ya ka gani aka gayyato wani malamin da in ba a gaba na ma na taɓa ganin wani malami da aka gayyato zai hau mumbarin, kai ta hakila ɗaya da ɗan yi haka ya gai, to nan ya ɗaga ya ce a shi kuwa gani shi ma haka shafa an saƙi, sai da ya kimtsa tsaf ya ce kai Wannan barin yana yi kifi a ƙasa kuma garau garau saman kafa mu je yan shi annan saka na ruwa. Ba haka an yi bari ba. To ita ma wannan tarihin ne Annabi Sulaiman a ƙarƙashi guri ne fada ce aka gina da yake bai da zuhudu, aka yi wajen kwalliya, an lura ƙarƙashi da kifaye suna yawo, kuma kai ake hawa a yawo. Ai kuna na Bilkisu tana zuwa ta ga wannan waje ce kai fada ta ninninka tata, ta ninninka tata. Ai kuwa sai ya zama tana cewa aka ce ta yaye ƙwabri. Falamma ra'arhu ra'at asar hasibar hulujja, sai ta ɗauka abin nan ne kogi ne, shine lujja na ruwa. A gani ko take cewa annahu lujjatun ai ma an gaminan, ruwa ne mai zurfi mai gare gare. Wa kashafat an saƙaya, sai ta kimtsa ta shirya. Ka gani ko rafa'at thau, ta dan daddare riga haka kaman kamar da ina da riga nan tsallaka wani waje. Ka gani ko an rijliha daga ƙafafu, inda mai tafsiri nan ma yake kawa ya ce lita khudul ma, saboda ta ratsa ruwa. Qala Sulaiman, sai Annabi Sulaiman laha ya ce mata innahu laysa bima'i, ya ce ke ba fa ruwa ba ne, an lura ba ruwa ba ne, bal huwa sarhun, kawai fili ne gashi nan aka gina shi. Ka gani ko mumarradin wanda aka yi masa tile ko aka yi masa shafe, ay mumallasun sumbulalle sibil sibil min qawarir, da aka yi masa da qawariri, nau'i ne na abin a gini karau, shine ba shi yake cewa karau, ai kayan karau. To da kayan karau gini ne aka yi na kayan karau gashi nan qawariri. Ka gani ko azzujaj, ka gani ko ce kayan karau na zujajin. Kala sai ta ce Bilkisu rabbi, a lokacin da ta ga haka ta san ta ko ina an mata zarra, ga mu'ujiza gadanta ya zo kafin ta zo. Yanzu nan ga wata irin fada kamar ma ba duniya ba, har ta zama kamar ba ƙauya, tana da kallon nan da kalli can. Sai ta ce rabbi, ta nisa ta ce inni zalamtu nafsi, a baya na zalunci kaina da na gabatar da rayuwa ba ƙarƙashin jagoranci ba. Suleiman yana nan, ban san yana nan ba. Ka gani ko sai bi ma sabaka, ga abin da ya gabata li gare ni minal kufri, na daga butulci. Ka gani ko sai ta ce wa aslamtu, amma yanzu Allah na miƙa wuya ma'a Sulaiman, ƙarƙashin jagorancin Sulaiman, kama huwa musulmin, kamar yadda shi musulmi ne, ma'ana ya miƙa ma wuya, yadda ya miƙa ma wuya Allah ni ma na miƙa ma wuya lillahi rabbal alamin, ga uban Allah ubangijin talikai. To kun ji zuwan Sulaimanu wajen ai Bilkisu wajen Annabi Sulaimanu, duk da dai ba wai buɗa wancan magana da muke ta baya ta hana wasu abubuwa su shigo. To alhamdulillah ya dai mana afuwa abin da muka ka duk kama dai kuma da yake faɗuwa ta zo daidai da zama. Idan za a zargi malam Zakzaki da rashin zuhudu, in ba za su ɗauka a matsayin abin nan ba a sana bi kulle ko mene muna aiko kowane annabi bi lisani qaumihi, aya ta ki ta zo daidai. To alhamdulillah sun gane abin da nake. Kowane annabi ana aiko shi da lisan na al'ummarsa ba, kuma lisan ya danganta, akwai lisanil hali, akwai lisanil qali. Su ma sun sani ai suna mandiki. Akwai lisanil hali, akwai lisanil qali. Lisanil hali yanayi, language din yanayin rayuwar gari. Lisanil qali kuma yanayin language na baki da ake faɗa, ko a same su kamar zanin harshe da suke cewa na Najeriya da sauransu. To lisanil hali shine yanayin zamantakewarsu. To saboda haka ana aiko kowane annabi da irin wannan lisan. Me yasa Annabi Sulaiman ya shahara wajen mulki? Wannan sarauniya duk duniya ba irinta. Da ba nan ta zo ta ga sarkin da Allah ya gina sama da nata ba, kuma gashi ba annabi, ta gane annabi ne, to da wahala ta bi shi. Amma ta ga ta ko ina an mata zarra ko. To in ba ku sani ba, a Afirka, Afirka ma Najeriya, Najeriya ma ƙasan Hausa, suna tunƙaho da kaya, suna tunƙaho da riga. Shi sa Allah ya mana mujaddadin mu mai riga. Kan kasa ya riga kasa irinta. Ƙasar Hausa ana tunƙaho da riga. To Allah ya mana malamin mu mujaddidin mu mai riga, sai dai mutum ya mutu. Kuma riga ba ku fara gani ba ma. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ko mun sallama ga mujaddidi mai riga. Yawwa, mai riga. Kun ce eh mun ji ba ilimi, amma akwai riga. Ko? To alhamdulillah mun gode Allah, muna tare da mujaddidi mai riga. Salamun lahi alai ko? An ce kabeji sarkin kaya. Yawwa, to alhamdulillah mun yarda dawi sarkin ado. To jamu mu je malam zai mai ado da salati da riga.
Yawwa, na turi mai Yakubu ya mai Adamu Tsoho bawan Allah, mai Abdulhamidu Bello, mai Modibbo na Yola ko mai Sha Ahmad Yashi, mai Sidi Mustapha na Potiskum, mutumin gabas mai abin mamaki na Malam Zakzaki. To sai dai baƙin ciki ya kashe mutum. Mai Mukutari firgita jairai, mai Kaduna mai firgita jairai, an lura, mai tura haushi ga makiya Allah. To sai dai mutum baƙin cikinsa ya kashe shi. Malaminmu, malaminmu, duk abin da za ku yi kuje ku yi. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.